Kuma kai mai imani ne, sai kuma aka kai ki école. Da aka kai ki école, sai ka ga wasu abubuwa wanda kai tarbiyyar nan ba ita bace aka maka gida. To abin da ake so gare ka irin wani ka samu kanka cikin irin wannan, kai mai imani, ka ajiye tarbiyyar da take ba taka ba, ka ɗauki taka wadda ka ga tana da muhimmanci gare ka, ka ɗauka. Saboda me yasa wannan tarbiyya ta bambanta? In kuka diba, wanda suka kawo mana abin da ya shafi boko a nan ƙasar mu Turawa ne. Kuma idan kuka dibi tarbiyyar da ake cewa da tarbiyya irin kamar ta Turawa ce. Kuma mu masu imani ne, kenan ba ya yiwuwa mu mai imani wanda muke dibi Alkur'ani, muna baya mu tarbiyya da Alkur'ani, mun kai su école, kuma a ce tarbiyyar da za a ba da ta zan ɗai ba ta zama ɗai. Kenan abin da ake so gare ka, kai mai imani, duk abin da ka san kana wuce mishi, wuce shi. Ba dole ba sai ka ɗauki tarbiyyar da ba taka ba. Zan ɗauka muku example ƙarami. Yanzu mu masu imani ne. Kun san a masu imani ba a yarda mace ta hita ba ta da dogon rigar ta tare da hijabi ko an raida? Musulunci bai raida ba, amma idan ka je école akwai wani abu da ake kira APS. Yarinya za ta yi ta gidansu da hijabinta da ƙatuwar rigarta, kana ganin ta ka san ka ga mai imani. Yanzu da aka je can école, sai mushekinsu da ya ce to yanzu APS za a yi. Kuma APS kin nan ba a yin ta da ƙaton hijabi da babbar riga ke. Dole ne sai kin yi da ƙananan tuwayi. Kin yi da ƙananan tuwayi, kin yi APS kin. Kuma ke gashi gida addinin ki bai don miki da wannan ba. To ya zaki? Kin ga bai da kamar a dace bai dace ba. Saboda ke mai imani bai dace ba ki wannan. Me sai Turawa suka kawo wani sauƙi? Mai sauƙi kin da aka kawo aka ce a sai kuma marashi lafiya. Sai baki da lafiya sannan ne aka ce wani abu da ake kira dispense, sai a ɗauki ke a to ke inda baki da lafiya ne, idan ki wannan gudu da tsalle-tsallen da ake kina iya jimuwa, to ke ga takarda, ke ba sai kin yi ba. An raina. To kuma gashi in ba haka aka yi da ke ba, ba mai she bai da incin ya raida da ke, dole sai kin yi. To ya zaki? Ke ga ki mai imani. Kuma idan kika ce ba ruwanki, ka école kin banza na barta kawai, bari in je in karatu na makaranta. Yana da muhimmanci karatu makaranta, amma a wannan zamani da muke, boko tana da muhimmanci ita ma. Saboda me zan ɗauka muku muhimmancin ta? Yanzu zan ɗauka ma example. Karatu da ake zance kamar wannan wurin ma, wannan wurin da gashi ke kina da tuwayenki kuma hana ki. Idan kika wuce can, kamar baki sani kika wuce can, kika je gaba, kika samu wani matsayi, da kika samu matsayi, to sai Allah ya ƙara kaki ma cikin école kike. Ke ce directeur kin école ki, kina iya ki sa doka, ki ce duk wanda addini kan kasancewa ke mai imani ce, ki ce addinin Musulunci bai yarda muna da wannan ba. Duk da doka ba wanga doka kin ta irin ta Turawa ce, mu musulmai ne. Su ma akwai musulmai cikin su, mai irin abubuwan da ake yi na Musulunci bai daidai da shi ba. To don haka mun sa doka, mace wadda duk take da mace duka a samu musu ko a samu musu wuri daban wanda tsakanin su mata zalla ne su yi APS ɗinsu, saboda sport wanga motsa jiki yana da mahimmanci ga jiki, ko kwata-kwata a tsaida ta. Kaga in ta ba da wannan gudunmuwa kin, ta kawo gudunmuwa cikin me? Cikin tahiyar Musulunci ko bata kawo ba? Ta kawo gudunmuwa cikin tahiyar Musulunci ko? To kama irin haka ne wa musulmi za mu rinka ɗaga kai muna dibi. Kamar yadda kuka san a cikin Alkur'ani Allah na nuna mana kama inda ya baka izini kamar idan kana jin yunwa ka ci masai. Shi ma za ka ɗauke shi wancan kama haka nan kan lalura ce. Kana ɗauka shi kan lalura ne, lalura ce ta kama za ka yi. Mai zuwa gaba da niyyarka ka zo ka canza abubuwa. Ba ka je ba ne kawai don yana birge ka. A'a, ba ka je ba ne don kana, saboda me? Yau masu imani idan kuka zama kuka ce a'a wancan karatun arna ne, kuka ƙi tashi ku sani. Ku diba gani, to idan kuka ce arna ne, dole ne sai kun koma wajen arnan nan. Kana son wata takarda da kake so ka yi balaguro cikin gari, sai ka koma wajen arnan nan, dole sun maka ita. Kana so ka ɗauki wanga kamar rashin lafiya ta kama ka, dole sai ka koma wajen arnan nan wanda kake kira arna. Amma idan ni kuka tashi kuka sani, kaga cikin kuma sai ku gyara. Saboda me? Yanzu kuka da dama mutane suna kuka a ka je likita kai da matarka, amma likita wai namiji ne zai dibi matarka, kuma in ya je dibinta sai a ce duk ta yi da kayanta. Wa ke son wannan?
Mun san dai a musulunci bai yarda muna ba ki ma hita da ƙananan tuwaye, balle ma har a ce wani wanda ba ɗan uwanki ya wanke maka. Abin da muka yi so mu duka mun yi so a ce in ka je likita ya zan matarka ce, mace ce za ta dibi matarka. Ko ba haka muka yi da so ba? Mun yi da son haka nan, to ya za mu yi mu samu wannan? Zama za mu yi kullum kullum kawai ba mu abin da muke mu masu imani? Tashi ya kamata mu yi, mu ma mu tai mu sani. In mun sani sai mu zo mu ɗora likita tamu, mu ƙirƙira tamu likita, mu sa likitocin mu ƙwararri ciki, ko mu sa mata su kula da mata, maza su kula da maza. Ba abin da zai kawo mana ci gaba irin wannan. Kuma mu koma fannin karatu. Mun ga cikin boko ana ba da, akwai abubuwa wanda ba su dace ba gare masu imani. Ana yi ko? Mu je yanzu example zan ɗauka maka, mace wadda za ta karantar da ku sai ka ganta kai mai imani almajiri da allonka kana karatu gida, yanzu ka je makarantar boko, to wadda za ta zo ta karanta maka sai ka ga jibkinta bai ma kai ga gwiwa ba. Kai ga ka da imani ka san Allah bai so, gashi kuma ka kalle ta, ka ƙi kallon ta, ka ƙi wa ma karatu. In kuma ka tsaya kuma ka gani matsala gare ka. To ya za mu magance irin wannan? Dole ne sai mun tashi, mun gince, mun nemi ilimi. Idan muka samu ilimi sai mu zo mu buɗe tamu makaranta. Idan muka buɗe tamu makaranta sai mu sa dokoki na addinin musulunci a ciki. A ce mace dole ne sai kin shiga shiga irin ta musulunci. Kuma wanda za ka zo ka ba da karatu in mace ce dole sai kin shiga ta musulunci. Kun ga wani ci gaba zai kawo mana kamar wannan. Za mu samu ci gaba. To sannan mu komo fanni wanda ya shahi na karatu kamar na informatique. Kun ga masu imani muke, kuma addininmu shine Qur'ani, musulunci, kuma muna son yadda za a yi musuluncin nan a ce kowa ya gane me yake yi. Kuma muna so mu yaɗa shi. To ya za mu yi mu yaɗa shi? In kuka dibi a yau zamanin da muke, ka zo ka zama ka tara mutane kai karatu, bai da daraja babba kamar idan ka yi karatu ka tura shi duniya. Idan ka tura shi duniya, yanzu na yanzu in za a ƙirge ku yalla ba ku wuce ku 50 ko 60. Amma yanzu karatu idan aka tura shi duniya sai ka ga dubaye ne za su gane shi. Tabbaci ne cikin dubayen nan idan ana iya samun wasu kaɗan daga ciki su fahimta me ake nufi, an samu ci gaba. Idan ba ku tashi kuka gane yaya ake wannan haraka ta informatique, yadda za a yaɗa karatuka kuma a ka ci gaba, zama za ku kullum ku kaɗai ne. Ku diba yadda mutane suka ci gaba, yadda zan ɗauka muku wanda da dama aka samu ci gaba, yadda ake ɓata tarbiyyar masu imani. Ku ɗauki portable wannan, yadda ake yaɗa abubuwa, wasu an su abu mu sha dariya, wa'ansu fina-finai ga sunan kuma ko abu ƙarshen su ɓata tarbiyyar masu imani. Wani abu ana kiran su wai Hindu Hausa, duk kuma ɓata ma wanga tarbiyyar masu imani. Wannan abu masu imani sai kun tashi kun yi taka tsantsan gare shi. Yaya za ku yi ku tashi ku yi taka tsantsan gare shi? Sai kun sani kuma ku san kuma yadda za ku yaɗa duniya mutane su gane abin da kuke so. Idan kuka shiga Musha Dariya, akwai wani lokaci da na taɓa ganin wani wa abu da ake kira Musha Dariya, wai sallah ce suke. Ku saurara ku ji, Musha Dariya ana so a ba ku dariya, wa ana so ku yi dariya. Dariya kaɗai ce ake so ku yi. Cikin shi ne aka zo, wai yanzu da aka zo ga liman ga mutum biyu suna ba da sallah, gudun bayan shi ma wanga liman da wanga kin shi masu bin shi baya. Suna cikin sallah, shi liman da ke ba da sallah, sai wata mace tana wuce. Macen nan da ke wucewa, liman kin kawai sai hankalin shi koma gare ta. Kuma kun san wani abu? Bayan ta ne yake nan yana kallo. Sallah ce suke wa, ku tuna sallah ce suke. Wai bayan ta yake nan kallo, shi liman. Sai da na bayan suka taɓa shi, ya maido hankalin shi, kawai sai aka ce ku yi dariya. Taɓa shi da aka, kun gani wai yana sallah yana dibi mace, sai aka taɓo shi aka ce, ya da cikin hankalin shi, aka ce ku yi dariya. Ina tunanin wannan kama wani renin hankali ne ake so amma masu imani. Saboda me? Na farko sallah abu ce mai mahimmanci wajen mai imani. Kun ga na farko an zo ana wasa da ita. Wasa da sallah ake nan gai. Kuma bayan wasa da sallah da ake nan gai kuma abun da bai dace ba, wai mace bayan ta kuma kuna kallo. Yanzu wannan ya dace ga masu imani? Bai dace ba gare masu imani. Kuma sannan mu ƙara shiga cikin fina-finai da ake yi.
Fina-finai da za ku gani, da wuya ne ka samu mace wai tana fina-finai ka ganta ko da cikin hijabinta da shigarta ta musulunci. Duk yanda aka yi cikin fina-finai sai kun ga inda aka ce wanga mijinta ne, ga su zaman je guda. Ai sanin mu in kina gida ke da mijinki ba ki damu da sa hijabi ba ko? Ko ba haka ba ne? To haka su ma za a gwado su ga su cikin gidansu zamne. Ba ta aje hijabi. Kuma wai kai mai imani ake so ka kalli wannan. Kuma ya birge ka haka ƙara ɗauka ka ce wani baka ga fina-finai, baka ga film kaza ba, kai akwai daɗi gare shi. Ka je ka kalla. Kuma wannan ba komi ba ne don ɓata tarbiyyar ku masu imani. Sannan kuma ku ɗauka abin da ake ce ma wai wanga YouTube Hausa. Tsakani da Allah, wanda suke kallon shi, in za ku ga yin gaskiya, za ku nuna abin da suke nuna ciki. Abin da suke nuna ciki yawancin shi soyayya ce. Kuma soyayyar makin wa'anda za a nuna muku babu shiga musulunci gare su. Babu shiga musulunci gare su. Wai kuma kai ake so mai imani ka kalla, kuma ka koyi soyayya a wajen wa'ancan. Wurin su ake so ka koyi soyayya. Mace ta kama hannun namiji, yanzu dan Allah shine soyayya wajen masu imani. Dan Allah da Annabi shine soyayya, mace ta kama hannun namiji. Tambaya nake, shine soyayya wajen masu imani? Kenan ya kamata masu imani mu tashi da kwana. Mu tashi mu dibi menene ke da muhimmanci gare mu cikin rayuwa. Mu tashi mu yi karatu, mu san addinin musulunci. Mu sani kuma ba wai dan ka sani kai ka riƙe ma kanka ba, a'a, dan uwanka yana can shi ma yana da buƙatar ka taimaka mishi, saboda me? Yana nan ga karatu ne, ya bar abubuwa da dama saboda abun nan da kowa yake so a nan shine aljanna. Ba banza ba ya bar shan giya, ya bar shan sigari, ya bar zina, ya bar komi, ya bar zagin mutane, ya bar cin amanar mutane, ya bar zaluntar mutane. A'a, yana so ya shiga aljanna ne. Me sai kaga wancan kote ki shi ke cewa ka dibi kaza. In baka tashi ba ka nuna mishi, kana dibin cewa shi da kanshi ne zai yaɗa ma wa'anda suke so su ɓata tarbiyyar. Za ku ɗauka ku gani wani abu da ake kira série. Da kuwa he lokacin sallah yayi, lokacin sallah ake sa muku shi. Kuma mi, in ana tsara muku shi, sai ka ga yana da daɗi, baka so ka bar shi. Ga lokacin sallah yayi. To tashi za ka yi ka yi sallah ko tsaya za ka yi kalle shi? Kun ga da haka nan da dama za su bari sallah. Tabbaci ne, na san da tabbaci aka kasa mutum 100, da wuya a samu mutum 70 wanda za su tashi su yi sallah a lokacin. Mi, saboda suna nan suna kallon wannan abu. Ya kamata masu imani mu tashi mu sa hankali a cikin rayuwarmu. Mu gane cewa menene ke da muhimmanci gare mu, menene bai da muhimmanci gare mu. Kuma wannan duka in ka sani kamar ilimin duniya ne. Ka tashi ka sani, ka san yadda za ka yi ka taimaka kusa wani abu da dama, mutane suna ɗauka ka je ka yi karatu ka yi kuɗi ne na boko. Ba haka ba ne. Ka yi karatu ka zo ka taimaka ma addinin musulunci. Saboda in ba ku mance mun karanta shi yanzu yanzu ga baya. Yanzu yanzu ga baya da muka yi karatu sai da muka karanta shi cikin labari na wanga. Zai suke cewa, "Wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah." Kama ka nemi a cikin abun da Allah ya baka na nan duniya gidan ƙarshe. Allah ya baka ilimi mai imani, ka tashi ka yi aiki da wannan ilimi, ka nemi lahirarka. Ba kai ba aiki da wannan ilimi ka cuta ma wa'ansu kai da kanka ko da wa'ansu daban. Shi dalilin da yasa ake ilimi kenan. Kuma kar ku tsaya ku ce wai dole a ilimi kai da ka ɗan taɓa kaɗan ka je ka yi. Ku yi zurfi. Idan kuka yi zurfi sannan ne za ku zo ku taimaka ma addini ƙwarai. Amma idan ka tsaya kawai, a kai ku je ku yi da na samu baki na yayi kawai da na je na in je in yi ko. Dole ne kun gane kun san wani abu, dole ne sai an samu masu zurfi, masu neman ilimi su zurfi, dole kuma sai da masu kuɗi. Saboda ilimi kaɗai bai zuwa dole sai da kuɗi. Kuɗi kaɗai ba su zuwa sai da ilimi. To yanzu ya za ka yi? Kenan dole masu kuma masu imani mutum guda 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 ne Allah zai tara ma dogon ilimi kuma da dogon arziki. Kenan dole ne sai mun ɗan uwa musulmi an tashi an nemi ilimi an yi zurfi, kuma wa'ansu kuma su kula da neman arziki, a kula da kasuwanci a nan. Don haka ‘yan uwa musulmi mu maido hankalinmu, mu dibi menene yake da muhimmanci. Sannan kuma kusan a ƙarshe zan ce muku, kusan yau akwai arziki da ake kira arziki kala biyu. Akwai arziki wanda yake iya canza, akwai arziki wanda bai canza. Arziki Wanda yake iya canza shi ne wannan ka samu kuɗi biya. Kana iya samun kuɗi, kana iya samun kuɗi, to ka samu kuɗi kuma a lokaci guda Allah ya ga dama ya maida ka talaka. Kuɗin nan duk su amshi. Kuma an ga dama kawai 'yan ta'adda ƙiri-ƙiri su zo su yi ma ƙwace. Allah ya dare da shi su zo su yi ma ƙwace. Kaga daga ran nan ka koma wa, ka koma talaka. Me akwai wani ilimi, akwai kuma ga arziki wanda shi kuma bai canza. Sai dai Allah ya ga dama kawai shi da karan kanshi wanda ba a taɓa sani bai cire shi kuma ko ya kashe ka. Shi ne ka tashi ka nemi sani. Ilimi da muke gani arziki ne wanda baya canza. In ka riga ka samu ilimi baya za a yi ƙoƙarin ƙwaƙwalwarka a cire shi. Sai dai me a kashe ka ana kashe ka. Sannan kuma abun da yake da muhimmanci ga rayuwar kai mai imani, kama ka san wani abu. Kun ga da Allah yake kira mana kama inna akramakum indallahi atqakum, lalle mafi girman ku a wajen Allah shine mai jin tsoron shi. Magana ce mana mai muhimmanci yau. In aka ce kai mai imani, to ka san cewa dole sai ka yi taka tsantsan da rayuwarka. Na farko inda za ka samu matsala, kake iya samun matsala, shine wajen mutanen da kake rayuwa da su. Kana iya yau ɗauki mai imani, ka yi imani, kana kula da addininka da kyau, sai ka haɗu da wa'ansu wa'anda su kuma ba su ba addinin nan muhimmanci ba, su ba addinin ba suke. Sai su yi ta yadda za su ja hankalinka su maido ka kan wanda su suke yi. Kamar ka bar addininka, har ma a ce ka abokina, sallah mai lokaci gare ta, abin da kana sallah daga baya, kai zo mu je da Allah. Ni baka ga yarinyar nan kyawu ma gare ta ba, zo mu je da Allah, kaga da ka shiga lalo ne abokina. Kun ga wannan yana neman ya ja ka ne, illa yake isa ma rayuwarka. Kuma idan ka bi shi, addinin ka ya samu illa. Sannan kuma abu na biyu da yake iya takura maka shine ranka. Kaga ranka dole sai ka yi taka tsantsan da abun da ranka yake nuna maka. Ba komi ba ne ranka zai nuna maka kai ke ka aikata. A'a, sai ka tsaya kai mai imani, ka inda cewa kai imani za ka yi, kuma addinin musulunci za ka yi. Sai ka tsaya kuma da Alƙur'ani shi kaɗai, sai ka tsaya ka diba. Shi wannan Alƙur'ani abun ga da zuciyata ta ƙawaita mini, addini na ya yarda da shi ko bai yarda da shi ba? In ya yarda da shi ka aikata. In bai yarda ba, bar shi kawai, kai haƙuri da shi. Duk da zuciyarka na son shi, ranka yana son shi, bar shi kawai. Sannan kuma akwai na uku, wanda kamar shaiɗan. Shaiɗan da kuke gani, shi da ya ma riga ya ɗauki alƙawari da Allah da sai ya fidda. Amma sai masu imani, sai kawai bayan Allah wanda ya da su. Kenan kaga ta waje kala uku kake samun matsala in kai wasa da rayuwarka. Don haka ka tashi ka diba ma, ka sa addini ka haske, biske ilimi ne na addini, ka sa shi haske gaban ka, ka san shi, ka sa shi haske. Duk wata matsala da kake ta girma, duk bayanin mutane a ka diba addinin ka ya reda. In bai reda ba, aje shi gehe. Kuma nan mu duka da muke, kakka ce za ni abu saboda na ga wani yayi. A'a, yi abu saboda kana son shi. Kuma kakka ce na reda da Alƙur'ani saboda na ga abokina ya reda da Alƙur'ani. A'a, reda da Alƙur'ani saboda kai kana son shi. Kakka reda don wani. A reda kawai tsakaninka da Allah, kai abun kana son shi ne kawai. Idan ka so don wani, wata rana kana iya bari. Me idan ka so shi don Allah kuma, da wuya ka bar shi. Saboda ka san tun farko kai ne ka so ka yi, ba wai wani ya sa ka ba. Haka ne ga rayuwar duniya ita ma. Idan kana so, in ilimi ka zaɓa ga rayuwarka, kana so ka zama mai ilimi. In shi kake so ga rayuwarka, yana da muhimmanci ƙwarai, kana taimaka ma addinin musulunci da shi ƙwarai, kama da ƙarfi, je ka yi. In kuɗi kake so a cikin rayuwarka, tashi ka nema da gaske. Kuɗi ma ana taimaka ma addinin musulunci da su ƙwarai, tashi ka nema. Dukansu abun duk kaga kai shi kake so, shi nema shi. In dai bai saba ma addinin ka ba. Yanzu sartin na zo na kwatanta muku, ina ni abun da nake ga muku, kamar ina kwatanta muku muhimmancin abu. Na kwatanta muku muhimmancin shi, to ku yanzu ku ke daga magana ta ƙarshe, ba ni ba. Sai ku je ku diba muku wani kuke so. Amma ku san cewa addinin musulunci yana da buƙatar ilimi, kuma yana da buƙatar arziki, yana da buƙatar kuɗi. Nan don haka, ‘yan uwa musulmi, mu mai da hankali. Ina ji zan tsaya nan saboda lokaci ya tafi. In ban mance ba, kamar yadda muka ɗauki alƙawari da yarda Allah mun cika, amma sauran karatu guda.
Shi ne bi da tun farko mun ce za mu yi magana saman kan abin da ya shafi ilimi na rayuwar duniya da ilimi. Sannan muka ce ilimi ya kasu kashi biyu: akwai ilimi na rayuwa na addinin Musulunci, sannan kuma akwai ilimi na rayuwar duniya. Mun yi karatu saman kan ilimi, muhimmanci a tashi a nemi ilimi na abun da ya shahi na addini. Sannan kuma da yarda Allah gashi yau mun kawo kaɗan daga cikin abin da muke iya badawa a cikin abin da ya shahi ilimi na rayuwar duniya. Sannan karatu na ƙarshe a cikin harkar ilimi da muka ɗauko shine kama yanzu da ƙarshe za mu zo mu nuna muku, mu haɗa muku su gaba ɗaya, sai mu nuna muku yayin da za ku tai da su insha Allah. Inda muka yi faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, inda kuma muka yi kuskure, Allah ka sa kan mu sake yin kuskure ta dalilin ƙarancin sani. Allah dai ƙara mana ilimi gaba ɗaya, kuma Allah ya tara mu a cikin gidan aljanna gaba ɗaya. Sadaka Allah.
Alhamdulillah, Malam Shamsu, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Abin da aka karanta mana, Allah ba mu ikon hankalta shi kuma da aiki da shi. Insha Allah, ana amsa tambaya ko? Masu tambayoyi.